To shi yanzu nufinsa cewa ba mu san matsuguni ba ne?
Da ban ɗaki.
Barka da hajiya.
Yawa, barka da.
Ina yini?
Lafiya lau.
An yi lafiya?
Ina gajiya? Lafiya lau.
Ya jama'a?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya. To yaya kuma aka ji da al'amura?
To.
Da fatan kowa dai Allah ya mai da shi gida lafiya.
Gida lafiya ba?
Dan sabgar jama'a sai haƙuri.
Wallahi sai haƙuri.
Daga can za a tafi Allah kawo su lafiya. Daga nan kuma za a koma Allah mai da su lafiya. Ni fa addu'an da nake kenan duk lokacin da sabgar biki na ya tashi.
Eh mana. A Alhaji muka zo nema.
A'a. Ai ya dan yi tafiya ko kwana biyu baya gari. Ba ku neme shi a waya ba ne?
To ai zan kika dubi yanayin nama ina waya za ta zauna.
Ni ba ma taɓa riƙewa ba, gashi wayan sun sauƙi, amma ni ko ɗaya ban taɓa riƙewa bare kuma kai.
To dai a taƙaice abin da na fahimta.
Wato shikenan tunda mu mun biya masa buƙatarsa sai ya ɗau hanya kawai kama hanya ya tafi.
Kai da Allah ku fito min a mutane ku gaya min me yake faruwa.
Hajiya.
Eh.
In gaya miki zance na gaskiya.
Ya mata Malam Ahmadu.
Mu dai Alhaji mu ya ɗauka kwangila. Muka je muka yi masa iyaye.
Waliyai.
Waliyai.
Ai wannan lamarin sai dai Allah ka mana ba. Hajin Allah, hajin Allah. Hajin Allah.
Alhaji.
Eh, na gajiya.
Baka da yamma.
Eh, na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Kwana biyu Alhaji.
Alhamdulillah wallahi.
Ya jama'a kuma?
A lafiya kalau wallahi. Wato zan shige ne sai na ga akwai wani abu a zuciyata. Ba zan iya shiru ba sai na zo na same ku.
To masha Allah.
Wato insha Allah wani abun alheri ne ke san zan yi. Idan zan sa ku a ciki, idan har abun ya tabbata, to zan muku alherin da sai kun kasa gode mu.
Alhamdulillah, ka ga ranar zama a babban inuwa ko?
Gaskiya ne.
Kai.
Ku ɗauka wannan kwangila ce.
Allahu akbar.
To idan ta cika, to da akwai hakkin ku a kai.
Alhamdulillah.
Aure nake nema. Aure nake nema a gurin a wata unguwa.
To.
Na ce zan turo magabata na, to zan wakilta ku. Ku je ku nema mun wannan aure. Idan har wannan aure ya tabbata aka samu na aure yarinyar, to zan muku alherin da za ku kasa gode mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Faduwa ta zo daidai da Allah ka daɗa yaye mana.
Kar manta wannan, kafin ku tafi zan kawo kaya na sutura na kamala in ba ku sanya. In har aure ya tabbata, wannan kaya na ban muku.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Sannan tsakanin Sabon Gari da Kwari, kowannen ku sai ya zaɓi kantin da yake so ya zauna.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Yanzu zan je in zauna, in na gama tunanina, inda gobe zuwa jibi zan kira ku ku zo a fara wannan harka. Ba zan ba ku wani abu yanzu na kuɗi hakkin ku sai an gama, sai na tabbatar da an yi wannan aure tukuna. Dan abin da zan ba ku yanzu bai taka karya karya ba, amma in har aka yi wannan aure na aure wannan yarinya, to akwai hakkin ku. Ku ɗauka kwangila ce wannan.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Arziki ya zo.
Alhamdulillah.
Wannan shine kun yarda.
Eh.
A ayo kamar da ka sa in ji mai ciwon ido.
To yanzu na zan je ga shirye-shirye na, na gama shirye
Na ma zo sai su kaga
To shi kenan.
shirye
Allah ya kawo ƙarshen abu.
Inna arabi ma ta ai dama malam addu'a wasa ce.
Ai Allahu akbar. Allah ne yanda ya so da bawansa. Ina ba addu'a sayful mu'min, addu'a idan ai baya faɗuwa ƙasa banza. Shi ta ɓangaren uba ne kuma ta ɓangaren uwa.
Maka sa mai ya je yayi wani sabon aure.
A'a. Ya za a yi ina raye, matarsa tana raye, da ƙaninsa a ce Alhaji ya yi wani abu ba tare da na sani ba.
To Hajiya bari ki ji.
Eh.
Ai mu irin wannan an ɗauke mu mun je mun ƙulla ya fi shurin masaki.
A hakan?
Eh.
Ai ni ko kashe ni za a yi ma yanzu a sa min bindiga a faɗi iya adadin auren da na ƙulla, ban san adadi ba bare kuma kai da ka riga ni shigowa ciki.
To. Eh. A abin da na dai fahimta yanzu Hajiya, a yana gidan amarya.
Yana gidan amarya.
Sabon gida inda
Ya?
Saboda nan ba zai samu natsuwa ba ai.
ya tare da ita. Eh.
Yana can.
Ai ina jin can ya koma tunda ai can ya kai ta.
Can ba hayaniya. Yana GRA. Yana GRA.
Allah sarki, to ba damuwa. Na san cewa har abu ne na alheri.
Na'am.
Ba wani abu. Eh. To amma ina so in gaya muku, tunda yanzu baya nan.
Na'am. Eh.
Idan ya dawo, zan karɓi hakkin ku in ajiye a hannuna, sai ku zo ku karɓa nan da kwana 2.
To shi kenan.
Kaga
Zo ku karɓa.
Allah ƙara arziki.
daɗin ta kenan. Eh, Allah ƙara girma. Komi na babba ya fi na yaro.
A wane mutum?
In ka ga yaro ya kai gayya to dole sai da manya a bayansa.
Sai da manya, eh, sai da manya.
Allah ƙara girma hajiya. Za mu zo insha Allah.
Hajiya a fito lafiya.
Allah ƙara girma.
Allah ƙara haƙuri kuma.
Allah maimaita mana hajiya.
A ci gaba da haƙuri.
Eh.
Ai shikenan aure? To ai shikenan.
Na ma fasa tafiya, bari in je in samu Sajida in mata in bata wannan bayani. Alhaji ta bija. Sajida! Sajida! Sajida!
Na'am mama.
Fito. Fito. Sajida?
Na'am.
Ni dai ba abin da ma zan ce. Kin gani na fasa tafi, ki tambaye ni baya ban karasa in tafi unguwa ba.
Ai shi ne in ce na ga kin tafi kuma kin dawo, wani abin ne ya faru?
To ai ne zuwa aka yanzu na aka gaya min labari. Kin san mijinki? Amu alaikum assalam. Sa'idu.
Na.
Zo ɗauki wayarka ka buga min, ka buga wa yayanka.
Wayata ba ta kusa ne, amma ina tare da abokina, bari in kira shi sai ya bani wasu in kira shi.
To maza maza ka.
Sadiq. Lala zo. Mama alaikum.
Amu alaikum assalam. Lafiya lau.
Lafiya.
Lala dan ba ni aron wayar da Allah.
Wai mama, me ya faru ne? Hatsari suka
Kira min ya ba hatsari ba ne.
Mama, wayar nan ba ta tafiya.
Sake kiran shi, ka san matsalar network.
Kun gani ba ta tafiya.
Ba ni ka bani wayar dan naka bani. Mhm. Hello? Ni ce, eh. Yaya ka tafi kwana biyu ba amo ba labari, ko waya ba kai mana a cikin gidan nan ba? Baka dawo ba, baka yi mana waya ba, musamman halin da kake ciki. Matsala. Matsala? Wace irin matsala ce? Ta auren da kai shine matsala? Ya amarya ta ka to? Au.
Ya kashe ne?
Wai mama, wai me yake faruwa ne? Waye amarya ne? Ji ne kina magana aure, waye aure?
To mijinki aure yayi. Dan haka abin da nake so da ki, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri kan haƙuri, ki ƙara haƙuri. Mun san mun cuce ki. An miki ba daidai ba, amma ba komai. Ki yi haƙuri. Wata rana sai labari. Mai haƙuri yana dafa dutse har ya sha roma. Kin ji ko? Ki yi haƙuri, ke ce da riba.
To yanzu ya mama aure yayi biki sani ba. Bana tana matarsa.
To ina na sani. Wasu na gani na sun zo da wata da wani da kasan an ɗauko shi daga gidan mahaukata. Wasu ya ɗauka ya wakilta. Wasu ne suka zama masa wai wakilai, ya kai su gidan iyayen amarya aka ɗaura masa aure. Ni nan ban sani ba, kai baka sani ba.
Muna suka zo miki kenan?
A'a, kwangila ya ɗauka a ya bai biya su ba.
Wai kai ma baka sani ba sai.
Wallahi ban sani ba.
Kwangila ya ɗauke su shine suka zo ni a karɓa masu kuɗin su. Ki haƙuri, dan Allah ki haƙuri. Yi haƙuri kin ji? Ba komai. Ni na san yadda zan yi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.